Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ya sunan malamin?
Sunana Abdullahi Umar Atawa, ƙaramar hukumar Rimin Gado.
To yaya al'amuran, ya kasuwa ke wakana ne a wannan shekarar?
Wannan kasuwa da muke da ita a wannan unguwa mai albarka, wato Ɗorayi Caranci, titin Panshekara Road. Wannan kasuwa ba abin da zamu sai dai mu gode wa Allah. Saboda mun samu muna ma ciniki fiye da abin da muka yi a baya. Duk da mutane suna cikin wani hali, amma ana samun walwala fiye da inda ake zato. Saboda ka san duk abin aka ce na Allah ne, za ga Allah subhanahu wataala ya kawo wata damar da mutane ba su da zatanta. Saboda kamar inda Allah ta'ala ke cewa man tawakkal Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah, to Allah ya isa masa shi. Aikin Allah ba a gaza a ciki.
Ya farashin to dabbobin ke wakana ne a wannan shekarar?
Alhamdulillah, a wannan garke dai da nake da shi, wanda ni ne ciyaman na wannan garke mai albarka, muna da rago, akwai na 180,000, akwai na 170, akwai na 120,000, akwai na 60,000, har na 30,000 ina da shi. Ga irin su na a tsakiya. Muna da ɗan 30,000, ga suna a tsakiya, ga su masu ƙananan ƙahuna da na 50, 50. Duka da sauransu. Wanda akwai tumaki, akwai wanda za ga 20,000 ma da biyar zai zo da ita. Muna da tumaki ɗan 25 wanda su a can gefe. Sannan ga shanu nan, akwai na 200,000, don su gaskiya har na 90,000 ina da shi, amma dai karama ce, ƙanana ne shanu, ga su can daga can ƙarami. Ina jin in kana da lokaci ka iya zaga, in ko ba lokaci da bayan ka iya ɗauko su ga can da ƙananan kuma. Akwai na 700,000. Kamar yadda ka ga waɗannan shanu, wato muna da farashi daban-daban, wanda bana gaskiya dabbobin kusan sun yi tsada fiye da bara. Sannan muke sayowa ba na naira 300,000 ba, za ka ji an ce 500,000 ko 450. To za a ga gasu nan, akwai na 700,000, akwai na 350, akwai na 240,000, akwai wasu ƙananan gasu nan a gefen ka, akwai na 110,000, 120,000, akwai na 90,000 ma ga su.
Yanzu?
Kwarai da gaske.
Kamar wannan
wacce ta saka ta a cikin bawon, wacce ta saka ta a cikin bawon nan, muna iya sayar da ita naira 90,000. Akwai na 110 ga shi, akwai 120,000, akwai 120. Sannan akwai yan 200 ga yan 230 da kuma yan 300 da yan 250, duk haka muke da su. Amma mu a nan dai wa ɗaura ne kai miliyan 1 ba. Duk girman waɗannan da kake gani ba sa wuce 700,000, 600 da wani.
Ga wani can ƙato mai ɗan ƙahonsa ya lanƙwasa shi, shi kuma farashinsa sai kana
Gaskiya farashinsa 700,000, kuma ba shi da sa'a sai ka koma can gefe akwai wani kwantacce, shi ne shi kuma ake kiran naira 600,000, duk da wani ya taya shi 580,000, amma ba a sayar masa.
Ba sallama masa ba.
To haka za a ga kuma shanu mata haka ta 140,000, 160 su ma na sayar. Za a ga wata Ga wata ƴar ramammiya nan, farashin ta 160,000 ne.
Kamar wacce fa?
Saboda akwai masu ƙaramin ƙarfi wanda kuɗin su bai kai ba. Saboda haka muka siyo da na masu ƙaramin ƙarfi da na masu babban ƙarfi. Daidai gwargwado dai, alhamdulillah, kuma ana ciniki gaskiya. Tunda wani lokacin mutum ɗaya zai zo ya sai guda uku, huɗu, a kowane ma ɗan sari ne kwanaki ya zo ne ya ce guda biyar a guri na. Wato game da kayan abincin dabbobi, duk kukan da kake ji ana ta yi, mutane na ta complain cewa dabbobi sun yi tsada. Idan aka ga abincin dabbobin, da mutum zai je ya taya abincin dabbobin, sai ya ga cewa ashe dabban ma ba ta tsada ba. Abincin dabbobin nan da buhu da kake gani, ka duba inda ake haɗi, za a ga buhun da bara yanzu muna sayan buhu 3,500, buhun taki, buhun dusa. Yanzu kuma muna sayan sa naira 8,500, 9,000.
Wanne ne kenan fa?
Akwai buhu irin wannan, za a ga wannan, ga kuma wannan shine na buhun alkama, buhun alkama naira 3,500 bara, yanzu kuma ana sayar da shi naira 8,200, 9,000. Amma ya ɗan sauko, yanzu ya dawo 8,200.
Ya ninku kenan da ɗori kenan.
Eh?
Ya ƙaru kenan da kaso 110.
Ya ƙaru, ya ninninka kai. Da 3,500, yanzu ya kai 8,200, sai dai kai tara
Ya ƙaru kenan da kaso 117 kenan.
To haka harawa za ka ga irin waccan babbar ƙwallon wanda da ka ga muna sayan ta 1,500 da 600, yanzu ana sayan ta naira 4,000, 5,000. Ya danganta da irin ɗurin da aka mata. Wannan ne yasa dole dabbobin su yi tsada, saboda matsalolin da ake ciki na tsadar kayan abincinsu.
Wannan farashin tinkiyoyi yake?
To farashin tinkiyoyi, tinkiya muna tinkiya ta 25,000, kamar wata gata nan, ga su nan ɗan gyara kai, kamar waɗannan 33, ga ta 29, akwai ta 35,000, akwai na 60,000, kusan ga can wasu manya, akwai 45,000, akwai 40,000, akwai 30,000, duk ga su nan dai. Wayancan manya-manyan su ne ake saya 55,000, 60,000.
Ga wani ɗan taure shi kuma.
Wannan ɗan taure ne wannan, shi kuma yanzu ana sai da shi, mun ma sai da wasu ɗazu, amma shi abin da wannan ake nema a gurinsa naira 13,500.
13,000.
Da 500. Saboda haka duk muna da irin wannan, kamar yadda ake ta kuka cewa kaza kaza, talaka zai iya, mai ƙarfi zai iya. Mu nan ba mu da kuntata, muna sai da kayan da kowa zai iya sayar da izinin Allah.
In mutum in ya sai rago ya bar shi duk kwana ɗaya yana biyan kamar naira nawa?
To a gaskiya idan kana so kai masa adalci, dabbarsa ta ci ta ƙoshi, kullum sai ya ba da 500. Amma in kai mai kara kace kullum ya ba da 300, to dabba za ta koma baya.
Shanu fa ya abu?
To saniya gaskiya idan aka bata ita akalla kullum in kana so ta ci ƙoshi dai ka bata naira 1,500 in dai kana so ta ƙoshi. Amma in kana so a ɗan san mata ya ka ba da naira 1,000, amma za ta koma baya, ba ka da ita inda ka santa ba.
Yawwa, to mun gode Malam Abdullahi.
Allah ya jagora.